Akramakallah, bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. سورة القصص مكية وهي 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضئيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي، وتجمع بها أمري، وتلم بها شأسي، وتصلح بها غائبي، وترفع بها شاهدي، وتزكي بها أملي، وتلهمني بها رشدي، وترد بها ألفتي، وتأسمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك الفوز عند القضاء ونزول الشهداء وعيس السعداء ونصر على الأعداء. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا قياس المستغيثين ويا صريك المستسركين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan wannan, kamar yadda cikin hikima irin ta Ubangiji da aikinsa, muna gode ma Allah ta'ala, mukan zama a wannan makaranta tamu da muke ɗan taɓa zama lokaci-lokaci. A duk wata mukan zama sau ɗaya, wata ran sau biyu in mun samu lokaci. Muna ɗan taɓa tunatarwa ga makota da 'yan uwa wanda muke amfanar juna.
Sai mu gode Allah, yau ma mun zauna kuma gashi abin yana zama mannarwa ta zama guda biyu ko? Tun daga ga mu ga ango. Sai mu gode Allah, Allah sa alheri a cikin wannan aure, na ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
To za mu ɗan taɓa nasiha kamar inda muka ɗan tsaya cikin wannan sura mai albarka ta labarin Annabi Nuhu alaihi salam, wadda za mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin ayoyinta na ƙarshe, kuma mu shiga sura wacce take makociyarta. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hidirikan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman ar-rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu mai rahama da suna Allah mai rahama mai jin kai.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Allahu akbar. To alhamdulillah, wannan ƙarshen wannan sura ta Nu, sura ta 71 a Qur'ani, inda Allah ke nuna mana matsayin Annabi Nuhu farkon risala, inda ya ta da'awa da mutanensa tsawon shekaru 950, kamar yadda aya ta gabata bayan mun ji wannan. To shine bayan Annabi Nuhu alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yake bashi labari cewa ya Nuhu, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Cikin mutanenka kuma ba wanda zai kuma imani sai iya wanda suka gabata a baya, maza 40 a wani kauli, mata 40, su 80 kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa Annabi Nuhu daga waɗannan ba wanda zai ko ba da gaskiya. Shi da annabi sai ya ce to Ubangiji, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ubangiji, roƙon da yake ba waɗannan kafirai, Allah kar ka bar ɗaya daga cikin su. La tazar alal ardi min al kafirin dayyara, kafiri wanda zai hada bulo da bulo ya shiga gida ya zauna a wannan gida ya nutsu ya ci gaba da barna. Allah Ubangiji, ina so ƙarshen su ya zo gaba ɗaya a duniya ka hallakar da su. Yace kamar an tambaye me yasa ka faɗi haka, sai ya ce innaka in tazarhum yurilu ibadaka, idan ka bar su za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifa da ba sai fajiri ko kafiri. Ma'ana wala yalidu illa fajiran kafara, ai illa man yafjiru an dinika wa yakfuru bi rusulika. To Annabi Nuhu yayi wannan addu'a, kuma mafi yawa annabawa mun ga irin wannan, da kuma cewa annabi shine shugaban komai. Ba wai yana nuna cewa annaba ba su da haƙuri ba. Kowane annabi Allah ya cewa annabin ma wasabir kama sabar ulil azmi minar rusuli, ko kai haƙuri kamar yadda su ma suka yi haƙuri. Kaga dukkan su masu haƙuri ne, sai dai annabi yakan kabar shugabanci na komai. Domin Annabi Shu'aibu ya yi addu'a kan mutanensa ko ya ce be rabbana fataha bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Annabi Musa ya yi Fir'auna addu'a, rabbana damis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim. To ga Annabi Nuhu nan ma ya irin wannan ko. To amma annabi ya je Ɗaifa lokacin da aka riƙa jifansa, jini sai da cika diga digin Rasulullahi. To amma me ya faru a bayan gari? Ya kai ga faɗi ya shiɗe, ya farfado ijin gina da garka yana hutawa. Aka tura Jibrilu, mutanen nan da suka maka haka a mai da su duwar watsu ko itatuwa, ko ku ala'ance su kamar yadda aka ala'anci masu farautar kifi ranar Asabar. Annabi sai ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirya al'ummata, sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya shirya mu. To Annabi Nuhu ya wannan addu'a yake Ubangiji kar ka bar ko guda ɗaya, in ka bar su ga abin da za su yi. Innaka in tazarhum yululu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ko da za su haifa sai dai fajiri kafiri wanda zai barna a bayan ƙasa, ba ainihin ya rayu akan wannan kira da nake ba.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Annabi Nuhu yake rabbi gifirli, Allah ka gafarta mun, mu ma Allah ya gafarta mana. Wal walidayya, ka gafarta wa iyayena, mu ma Allah ya gafarta wa iyayenmu. Yace waliman da kala masjidi, Waliman da kala baiti ko?
Shi ma lalasa.
Na'am, sanda zuwa rama. Waliman da kala baiti muminan, ga duk wanda ya shigo gidan nan na ko masallacin nan nawa ko komin nan da kace in mun shiga za mu tsira, mumine baza da mumine mata. Annabi Nuhu ya addu'a kansu. An ce wannan addu'a ta Annabi Nuhu daga kanta tun daga sanda yi ta duk mumini yana cikin wannan addu'a har kiyama ta tsaya. To bayan ya addu'a kan mumine kuma sai ya ƙara cewa
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Ai wa ana ƙara an a nan ko wa Allah yazidu zalimina illa tabara. Eh, kar ka ƙara kafire komai sai hallaka. Eh, haka Annabi Nuhu ya ce. To mu ma Ubangiji muna roƙonka albarkacin addu'ar Annabi Nuhu, Allah ka karya kafircin nan da kafirai. Allah ka bai musulmi kariya da galaba. Duk tanadin da suke Allah mai da shi gare su.
سورة الجن مكية وهي 28 آية.
To al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mu kalli irin hasken da Qur'ani izo mana da shi da kiran da yake mana. Ga wata sura mai ban mamaki, ita ce suratul jinni. Sura za ta ba mu labarin mummunin aljani, cewa aljani gaskiya ne. Yadda muke mutane ga manan da yawa a duniya kuma haka suke da yawa. Eh, wannan sura ta 72 ce a Qur'ani. Kuma za ta nuna mana ɗaukakar manzon Allah da mu'ujizar da aka bashi. Domin annabi ya bayyana maka sun masa heda, baya ƙarya, baya shan giya, baya kushe, baya hasada, baya shan giya, baya bautar gunki. To amma ya zo da abu kuma yana faɗa suna inkarin abin. Kuma ya gaya musu cewa qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adraykum bi faqad labistum fikum umran min qabli afala taqilun. Ya gaya musu wannan. Sun yi shaidar ma'aiki. To amma sai ya ce to ga Qur'ani ya zo kuna jayayya da gaskiya. Sai Allah ya ce ka ba su labarin cewa aljanu ma sun ji alqur'ani lokaci ɗaya sun sallama wa gaskiya. An musu muwafuka ya shiga zuciyarsu. Wannan in mun duba suratul abin nan Kitali ko Allah ya ba mu labarin wannan. Eh, wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma haraduhu qalu ansitu. Wato a da al'ada irin ta aljanu, ɗaya kan hawa ɗaya, ɗaya hau kan ɗaya, ko da za su kai su dubu ko su miliyan, sai sun je sun sato magana da Allah ke gaya mala'iku. Za a yi mana a wannan watan, za a yi sallan nan mai zuwa, za a yi da bazara, za a yi da damuna. To abin da za su jiyo annabi ya ce gaskiya ne, sai kuma su zo su gaya bokayensu na nan ƙasa alƙawarin da suka ɗauka da su kenan. Amma ba za su yi boka wannan alƙawarin ba face sai sun ga ya kafirta. In musulmi ne da kana sallah sai su ce to a sallah biyar ka daina yin guda ɗaya, ma'ana kullum ka yi sallah amma ka daina ta asuba ko ka daina ta la'asar, ko za ka riƙa yin kaza da alƙur'ani, ko ga wani tsohon su za ka riƙa masa sujjada. To in sun ga ka da wannan alƙawarin sai su ɗau ɗawainiyar nan ƙasa da ɗawainiyar sama, su zo ma da labarin mala'iku da kuma nan duniya su zagaya duk wani abu, saboda haka cewa to gashi nan. To shine sai suka taka sai sama ta ƙi shiguwa a gurinsu, sai suka dawo suna ta mamaki me ya hana su zuwa saman nan. Suka ce kai akwai dalili. To da suka dawo sai suka riƙa tambaya a junan, suka yi taro cewa ma hala bainakum wa baina kabar sama'i illa ma haddasa. Ba wani abu da zai hana mu mu je mu zo da labarin sama sai dai akwai abin da ya faru a nan kar. Farribu, suka ce to farribu farribu mashafil mashariqil ardi wa magaribaha. Eh, yata'arifuna fiha fi ila hazal hadis. Mu je gabar da yamma mu bincika me ya faru aka hana mu shiga sama, mu zo da labari me ya hana mu fa min ati shayadinu bi sababihi min sama'i, me ya hana a hana su zuwa saman nan su zo da labari. To shine suka tattaru, wasu za su yi gabar, wasu za su yamma, wasu kudu, wasu za su yi arewa. To waɗanda suka gabato yamman suka doso kogin Tiha nan wajen Maliya kenan, Bahar Maliya, sai suka karo da Rasulullahi, ma'ana sai suka haɗu da Rasulullahi. Eh, sun haɗu da manzon Allah lokacin ya ibo su sahabbai zai je wata kasuwa suki Okas. To yana kan hanyar tafiyarsa wannan guri sai sallar asuba ta same shi a wani guri ana kiran gunin Baɗin Nakal. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu da shi tare da sahabbansa. Fa wajadu Rasulullahi yusalli subha bi ashabihi fastami'u ila qira'atihi fi salatihi. Suka saurari karatun annaba a wannan sallah. Faraja'u ila qaumihim min aljinni Faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Suka ce sai suka ji alqur'ani suka shiru, suka ce to ba komai ne hana mu mu je sama ba face sai wannan ne dalilin. Ba komai hana su zuwa sama ba sai bayyanar Rasulullahi. Saboda haka sai suka koma gurin ƴan uwansu ma suna musu nasiha cewa inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Yayin da suka je suna faɗin wannan, fa anzalallahu ta'ala hadhihi sura, suratul jinn. Sai Allah ya ɗauki wannan kalma tasa da suka fara gaya ƴan uwansu, Allah ya amfani da ita akan farkon magana dan a nuna mana mu'jiza irin ta manzon Allah. To sai Allah ya ce mu zo ga suratul jinni, mu zo ga suratul jinni. Allah ta'ala ya ba mu labari cewa wato suratul jinni tana da aya 28.
Na'am.
To Allah ya ba mu taimako da abin da za mu fahimta abin da take karantar da mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Allahu akbar. Qul ya Muhammad lin-nasi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ga mutane cewa uhiya ilayya, an yi wahayi gare ka, annahu istama'a qira'ati, aljanu sun ji karatuna, na faro min aljinni, jinnin nasibi na kenan, wata jama'a daga aljanu, nafar wato daga uku zuwa abin da ya kai 10. Amma yayin da suka ji wannan alqur'ani, faqalu inna sami'ina, suka ce mun ji qur'anan ajaba, mun ji alqur'ani, mun ji wani karatu ajaban mai cika da ban mamaki. Ya ta'ajjabu minhu li fasahatihi, suna mamaki irin fasaha alqur'ani da balagarsa da irin ajiye ma'anoni na alqur'ani. Shine suka taho suna cewa mun yi mamaki, mun ji wannan abu mai ban mamaki.
Yahdi ila rushd fa amanna bi.
Suka ce wannan abu yana shiryewa zuwa ga gaskiya, fa amanna bi, muka mun yi imani da alqur'ani.
Walan nushrika bi rabbina ahada.
Suka ce walan har abada kenan. Suka ce lan nushrika bi rabbina ahada, har abada ba za mu kuma haɗa Allah da wani cikin ibada ba. Sun yi alkawari sun daina kafirci.
Wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada.
Kaji aljanu. Mu saurari al'ummar Rasulullahi, mu kalli irin wannan magana da muminin aljanu ke ajiye ta. Suka ce ta'ala jaddu rabbina, ya ɗaukaka girman Ubangijinmu, mattakaza sahibatan wala walada. Ubangiji ai lam yattaki sahibatan wa lam yakul lahu walada.
Na'am.
Dama mu Qur'ani ya faɗa ko? Walan takul lahu sahiba. Allah ba shi da mace. Ko kai ka zo sallah ma zaka kakan karanta kul huwallahu, ka ce lam yalid wa lam yulad. To kaji aljanu suke gaya mana mu'minansu, suka ce mattakaza sahibatan wala walada, Allah ya bai riki mace ba balle da.
Wa innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shataqa.
Suka ce kana yaqulu safihuna, ai jahiluna kenan. Sun kasance jahilanmu suna faɗa Ubangiji fil kazbi ga ƙarya, bi wasu fillahi ta'ala da mace da ɗa. Suna faɗa ga Ubangiji magana kyaɗaɗan da ta ƙetare iyaka. Eh, suna gaya Allah magana ta ƙetare iyaka, suna kamanta Allah da ɗa zuwa mata.
Na'am.
Suka ce suna faɗin magana shaɗaɗan wacce ta ƙetare iyaka.
Wa illa zananna an lam taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kaziba.
Suka ce zanana allan taqulul insu wal jinn. Suka ce mamaki suke, sun yi yaƙini allan taqulul insu wal jinnu. Kaji fa, mutum ko aljan ba zai faɗa alallahi kaziban, i ƙarya ga ubangijinsa ba. Ya ƙirƙiro ƙarya dai idan gana ta ga Allah. Mamaki aljani yake cewa haka zai faru. Yau ga ɗan adam yawa Allah alƙarya, aljani yawa Allah ƙarya. Domin duk suna kaiwa Allah wannan magana da bata dace da shi ba.
Wa innahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna birjalin min al-jinni fazaduhum rahaqa.
Suka ce sannan ga wani kuskure da mutum kuma yake yi. Suka ce da can ko da a yanzu ma suna faɗin irin al'adar Larabawa a zamanin da kuma wasu Larabawa hannan ma. Suka ce kana rijalun min al-insi, mazajen mutane ya uzu na bi rijalin min al-jinni, suna neman kariya daga mazajen aljanu.
Ma'ana in za ka yi wani bulaguro ko ta tafiya, ka ratsa wani kwari ko ta sarƙaƙiya, ko za ka yi zango a gun dan kana tsoron wannan kwarin, a zuciyarka sai ka auna cewa wannan gun akwai aljanu kuma suna da shugaba. Kamar yadda in ka shigo yanzu cikin gari nan ai ka sa akwai dagaci, akwai hakimi, akwai mai unguwa ko? Ta saboda haka kai ma sai ka auna to yanzu nan akwai talakawan aljanu kuma suna da shugaba.
Na'am.
To bari ka beka wulayar ka gurin shugabansu ya kare ka daga talakawansa.
Na'am.
Kana zama sai ka ce a'udhu bi sayyidi hazal wadi, ko ka ce a'udhu bi sayyidi hazal makan, duk dai ɗaya ne. Wai kana neman kariya daga gare shi. To wannan ai kaga kuskure ne. Shi ma bai sai kare kansa daga wani abu zai same shi. Mai kare kowa Allah. Eh, in zaka zauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba laifi, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa.
Na'am.
Eh, ne kariya daga Allah ake neman kariya. Ki kare ka daga dukkan sharri, Allah kare mu. Suka ce to mazajen mutane sukan neman kariya daga mazajen aljanu, yin hakan fazaduhur rahaqa. Kaji sai kara aljanin shishigi da ɗagawa da ƙetare iyaka, yake ganin shi ma ya isa, har ma yake cewa mun shugabanci aljanu, mun shugabanci mutane.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Suka ce zannu kama zanantumu. Mu riƙa kallon maganan nan, sun taro ƴan uwansu fa su ne musu nasiha cewa a ciki ko sa samu wasu su karɓa. Suka ce su ko aljanu kun yi mummunan zato kama zanantumu, kamar yadda su ma mutane suka yi wannan mummunan abin, wato sun yi yaƙini.
Na'am.
Allah ya ba asallahu ahada, da aljanun kafiransu da kafiran mutane. Yayi har yanzu haka abin yake ko? Eh, suna ganin kawai za ta yi kiyama ba, kowa ya mutu kawai ya mutu. Shine suke cewa to sun yi wannan yadda kamar yadda kuma kuka yadda da haka.
Na'am.
Allah ya ba asallahu ahadan, Allah ba zai tashi annabi ba, yau ga annabin ya taso.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka sake cewa mu ɗin nan ɗalabana kenan, mun je mun tattaka, mun tattaka, mun je can sama, mun lalumi saman don mu samu ƙofar sato labari, zuwa mu ke da wuya, fa wajadnaha, sai muka samu saman muli a cike take harsan shadida, masu tsaro ƙarfafa su ne mala'iku, wasu huba da tararo mai aman wuta.
Na'am.
Har yanzu suna tafiya, da ke da rana akwai hasken rana ba ma gani, amma wata ran da rana da ka dan daga kanka sama haka sai ga tar ka ce ga mahi can ko? Eh, me yake ce ga mahi can? Yo ai tauraruwa ce tana an ajiye su dodo dodo kamar tutar ayaba, sai a harbo su da ita, sai ta kaɗo wasu, wasu ta kakkahe su, wasu su yi tsirara, wasu jiki ya kakkarye, sai su yi tararrafe a bayan ƙasa bayan wasu sun mutu. To su suke ta karo da bil'adan suna cutar da shi. Yasa annabi ya kafa doka akan guraren da suke zama mu kaurace gurin, kamar ramuka, kamar irin su kogon bishiya, sannan guraren kazanta.
Na'am.
Yasa annabi ya faɗa ko ban ɗaki zaka shiga sai kai addu'a. Eh, sai kai addu'a. Kana doso ban ɗakin ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-kubusi wal khaba'is. Bakin aljani da baka aljana, dan ma bakaken masu sharrin su suke tattaka su zo da wannan, sai kuma sharrin ya kare a kansu. To idan baka bi wannan ha abubuwan ba shine za ga gashi nan abubuwa da dama suna ta samun marasa daɗi saboda ƙarancin bin karantarwar Rasulullahi To kaga yayin sun tattaka an koro sun, sai su zo wasu su mutu, wasu kuma sai su cutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in hannunsu ya murɗe ya abin nan, kai ma in ka da shi sai ya ce ya yi aboki, sai ya nannaɗe ka. Allah kare mu daga hirrinsu. To shine suka ce wa inna
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka ce mun taka mun lalumi sama, muna zuwa fa waje da ha sai muka same ta mole a cike take harsan shadidan.
Na'am.
Da masu tsaro ƙarfafa, wa shuhuban, da tauraro mai aman wuta suna dawo da su.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Na'am.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Suka ce kunna na ka'udu min ha maqa'idan lissami qabla mab'asihi kenan.
Na'am.
Kafin a tahi manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Suka ce a da sukan zuwa saman su zauna dirshan dan su sauraron sato magana. Suka ce amma a yanzu al'ana wanda a yanzu yake zai je ya ɗauko labari dan izo i wannan gwanintar, ya ji da lahu shahaba, sai ya tadda wannan tauraro mai aman wuta rasadan najiransa.
وإنا لا ندري أشر نريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suka ce la nadari, suka ce ba su sani ba, a sharru urida biman fil ard, sharri ake nufi ga mutanen ƙasa nan aka hana su je su zo da wannan labari, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijinsu ne ke nufin shari'a gare su bai je bai ba su sun zo da labarin ba.
Na'am.
Shine aka ce mu riƙa kallon irin wannan mamaki. Aljanu suka kai alkhairi ga ubangijinsu, suka kore sharri gare shi.
Na'am.
Dan sai suka yi a sharru urida biman fil ard, amma can sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko shari'a yake nufi.
Lalle.
Eh, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alheri gare shi yake, amma sharri baya ga gare shi.
Na'am.
Domin ko abu ne ya same ka mara daɗi, to a gurinka ne ya zama sharrin, amma ga Allah kila alheri yake nufi.
Lalle.
Eh.
Lalle.
Yanzu kana zaune sai gini ya ruzo maka, kaga mata ka ya ce sharri ya same ta, mijinta ya mutu ko, amma kaga kai an riƙe ka shashidi ko, alheri ne gare ka. Ko wuta ta kama mutum gadan gadan ya ƙone, duk dai gashi nan irin wannan.
Lalle fa.
To ku ji aljanu suka ce am ara, ko Ubangiji ne ke nufin shiriya ga mutanen ƙasa, bai bar mu mun je sama mun zo da wannan labarin ba.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Suka ce minna salihuna, cikin mu akwai salihuna, mutanen kirki, mummunai masu da'a, akwai duna zalika waɗanda ba munan ba masu da'ar amma ba ta da yawa.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Na'am.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Suka ce cikin mu akwai salihuna masu da'a, akwai duna zalika waɗanda suke ba mumune ba, kunna ɗara'ika ƙidada. Suka ce sun zama ɗariƙu daban-daban a rarraba hanya-hanya. Eh, wato kaga kamar yadda a irin magabata wani ya ce ya haɗu da aljani ko? Kaga yanzu duk yi yake tambayarsa cewa yanzu yadda kuke ku haka muke, ya ce ƙwarai, cikin ku ga kun cika duniya, ga farar fata ga baƙar fata ko, ga Yahudi ga Nasara ga musulmi ga Kirista. Yace ta su ma aljanu haka suke.
Na'am.
Akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai farar fata, akwai baƙar fata, akwai musulmi, akwai Kirista.
Na'am.
A cikin musulmin ma yadda muke yanzu mun rarrabu, ga waccan ƙungiya ga waccan, su ma haka suke a rarrabe.
Na'am.
To nan ma ga aya ta ce kunna ɗara'ika ƙidada, haka suke ɗaribu da ɗariƙu a rarrabe.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولم نعجزه هربا.
Suka ce lan nu'jiza Allah fil ard. Jama'a kuna jin mumunan aljanu fa. Suka ce sun san ba za su tsere wa Allah a nan karɓa, walan nu'jizahu haraba, tahi sama su ce za su tsere wa Allah nan ma ba su isa ba.
Lalle.
Eh, da zaka sama ma rufa take ko ba rufin ne ya hana wai ka tafi ba.
Insha Allah.
Idan alkiyama sai an ebe kasan, an ebe kasan, an kwashe sammai, sai fili kawai.
Na'am.
Sai Allah ya nuna ikonsa da kudura da irada, ya nuna kuma gaba ɗayan mu gajiyayyu ne, la haula la haula lana wala quwwata, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfin komai.
Na'am.
Anan zai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard fanfuzu.
Illa bisu.
To idan buɗe idan da gun fita ku fita, to ina za a je? To kaga ashe za a nuna cewa ba wai wancan rufin ne ya hana su tafin ba ma, su ma imanin su suke tabbatarwa, suka ambaci cewa ba za su guda a sama ko ƙasa ba, ai ko ga kuma da ke kaga a filin alkiyama aljani ya hu mutum ƙarfi, dan yanzu aljani a daren nan kan gari yawa sai ya zagaye duniya ya dawo kaf, ya fifike ne da shi, irin su ifritu wanda in ya buɗe idansa ƙarshen idan inda ya ƙarshen ganinsa can zai aje kafar fari.
Lalle.
Ifritu su ba sulhu. To ka gani baɗanu bin zalam, to ka dube su suna da ƙarfi, yasa a farfajiyar kiyamar Allah yake fara kiransa, ai ba ku ne masu ƙarfi ba, masu fuka-fiki masu, shi yasa ya ce ya ma'asharal jinni, sannan ya ce wal ins. Idan kuma magana ake yi ta fasaha da baiwa da shahara, to dan adam kuma shine a gaba, aljani dan kallo ne. Da annabi ya zo da alqur'ani, kafirai suka zama suna mamakin alqur'ani, sai Allah yake qul inni jitama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alqur'an la yatuna bi mislihi. Kaga sai aka fara magana aljani ana ai mutun kai aka fara cewa ya ma'ashar ko qul inni jitama'atil insu, mutum aka fara kira.
Eh, saboda dan a nan kuma aljani dan kallo ne. Eh, sai dai zo da yar tasa dabara kaɗan. Eh, to ka gani? To amma aljanu suke gaya mana lan nu'jiza Allah fil arad, ba za su tsere wa Allah karɓa, walan nu'jizahu haraban, kuma tahi sama ma ba za su tsere wa Allah ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Suka ce yayin da suka ji karatun Rasulullahi amanna bi, sai suka karɓi shari'a.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Suka ce faman yumin bi rabbihi, wanda duk ibada gaskiya da ubangijinsa, to fala ya kahu bakasa, eh, wala rahaqa, kar yi tsoron bakas, ma'ana za a tauye mara abin kenan. Kayi sallah irin yadda aka ce kai, kayi azumi iri yadda ake so, kayi aure irin yadda ake so, ka zauna da iyayenka ka musu biyayya, ka zauna da makota lafiya, tarbiyyar 'ya'yanka, neman halalinka, sadakokinka, kyautata wannan taka, tasbihinka, zikirinka, hailalanka, karatun Qur'ani, duk wannan da kai in dai kayi dan Allah, to fala ya kahu bakasa. Kiyama sakayya aljannan nan da Allah ya alkawari ita ce makomarka. Da yau ai ka kyautata, kuma ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. To saboda haka a nan kuma wala rahaka, kar ka ji tsoron za a ɗauko wani abu wanda ba kai ka ba a ɗora maka nauyin, ba a haka.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن سلم فأولئك تهروا رشدا.
Kaji suka ce wa inna cikin mu akwai musulmuna, akwai musulmi masu da'a masu alkhairi, akwai kasiduna jairai kenan, waɗanda su ba sa alkhairin sai sharrin kuma.
نعم.
Famana salama, duk wanda ya miƙa wuya a cikin mu, fa ulaika, ko su nawa ne, taharau rashada, su suka nufi shirya.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa ammal kasiduna, suka ce amma kaga kafiran cikin mu, ko su nawa ne, fa kanu li jahannama hadaban, su ne kiraran fura wutar jahannama.
نعم.
Eh, ba fa kafiran aljanu kawai ba, har kafiran mutane, har na mutane, har na mutane. Allah ka kiyashe mu. Na'am.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
To zancen aljanu ya kare ko? In mun duba wa anna wa anna wa anna har 12. Allah na nuna mana irin abin da aljanu suka yi. Eh, to Allah sa Qur'ani ce mu. Sai Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala dariqati. Kaji fa?
نعم.
Ai dariqatul Islam. Da mutanen duniya kaf da aljanun duniya sun haɗu akan musulunci. Allah ya ce la asqainahum ma an gadaka. Da ya shayar da mu ruwa gadaka mai albarka, wanda za a sake shi ba kankara mai cutarwa, ba rushe-rushe, babu, kawai alkhairi ne ga ruwan, albarka ce da shi. Da ba talauci, ruwa mai albarka. Eh, da ba fitintunu a duniya, ba za ka samu fashi da makami ba, ba faɗa tsakanin mace da miji, ba bagawa da kazawa na yafi ni ciniki, ba kaza kaza, ba za a ɗora ma shugaba wanda zai ma ba daidai ba, duk da an tsaya kan Islama. Ai ya faɗa wata aya ko? Wala wannan ahalul qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu, sai suka karyata. Da an shayar da mu ruwa mai albarka. Sai da na Umar ko yana faɗa cewa duk inda ka ga ruwa a gun, to dukiya tana wajen kuma. Yanzu kamar garin Legas, ba dama garin ya mutu ha abada, saboda wannan ajiyar ta Allah.
An ci gaba.
An ci gaba. Eh, saboda haka ya ce da ya shayar da mu ma an ga daka ruwa mai albarka, amma sai aka bar mu a haka.
لنفتنهم فيه.
Dan a jarraba mu. A nan ga mu nan dai. Wannan ya yadda, wannan bai yadda ba, wannan na daidai, wannan na sabawa, wannan ya karyata, wannan ya gaskata. Aka bar mu a haka dan dai a ga cewa liyabluwakumu ayyukumu ahsanu amala. A ga mai godiya, a ga mai kafircewa.
نعم.
Ko inna hadaina huddi sabila shi, imma shakiran wa imma kahura.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
To jama'a kun ji irin kiran da Qur'ani ke mana, wannan littafi na Ubangiji mu riƙe shi hannu biyu. Abinda ake so da Alqur'ani abu uku ga duk musulmin duniya. Farko imani da shi, karanta shi, aiki da shi. To yanzu me ya rage? He imanin ko?
Iya dan na baki baki hima.
Makarantawar yanzu.
A yi karantawa yake karanta Qur'ani sai dai wani yanzu iya musulmin shi da karatun Qur'ani sai dai ya zo sallah, sai a sallah kawai zai san akwai Qur'ani, nan ne zai ja Fatiha, akwai su. To a musulmi ku abin da ake zo da'imin kana tare da wannan littafi, kayi sallar asuba buɗa kai ta karantawa ma ta yasara cikin nutsuwa, da daddare ka dawo karatun Qur'ani, domin gashi ya ce wa man yu'rid an zikir rabbihi, wanda duk ikau da kai daga wannan alqur'ani da karanta shi da ajiye shari'o'insa da hukunci da yi duk ba ruwansa, to na sulukuhu azaban sa'ada, sai mun shigar da shi azaba mai wahala.
Wata alaga ta malam.
Na'am.
A na'iba akwai wani bawan Allah. Mai kuɗi ne kuma babba ne.
Kaji fa.
Amma cewa shi wallahi bai taɓa sanin ana roƙon Allah da Qur'ani wai Allah ya biya buƙata. A roƙi Allah.
Shi bai san ma za a karanta Qur'ani ba buƙata ta biya ba.
Ya ce shi wallahi bai taɓa sani ba, yayi mamaki.
Da aka ce masa irin malamai su ce za a yi sauka haka.
Ya ce wallahi mamaki.
Subhanallah.
Yanzu akwai za a Wallahi mamaki.
Kai kai. Saboda an ci mu da yaki. Ƙarancin jarida, karanta tarihi, karanta abubuwa na fitintunu Da kallon bidiyo da mai da an shagara.
Bai taɓa ji.
Wani ma yanzu ya wuce gana irin karatun Allah nan kawai sai yi mamaki, ko ba marasa aikin yi ne.
Ya ce wai hakan ake kuma ana yi, na ce
To kuma Allah ya faɗa a wata aya, ya ce wa mana arara an zikiri fa inna lahu ma'ishatan rankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama.
Illallah.
Wanda duk kau da kai daga alqur'anin nan, in ji Allah, baya karanta shi, baya aiki da shi, bai imani da shi ba, don abubuwan ake so ka hada, to fa inna lahu ma'ishatan rankan. To yanzu ya ka gan mu kuma da wanda ba shi da shin da wanda ya tara, duk ga yadda rayuwar take. Sai ka gama kana da shin fa dare ka shiru, ka kasa bacci, ka kasa jin daɗi, yaya duniya ma take ne? Sai an ba hankali mana. To Allah ya dawo da mu kan daidai, Allah ya ƙara shiryar da mu. To gare yanzu ma gashi ana zancen shari'a shari'a, wata rana sai mu ga abin kuru-kuru in Allah yadda.
Insha Allah.
Allah ya mana jagora. Eh, ya ce azaban sa da ai shaƙan azaba mai wahala kenan. To muna ya kai he kama jama'a a riƙe alqur'ani. Allah ya biya mana bukatunmu.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Taji wa annal masajida, masallaci tun daga na juma'a har na ƙofar gidanka har na gidanka. Allah yake fala ta da umma Allah shi ahada, in an higa cikin sa kar a kira kowa sai Allah. Ma'ana bauta fala ta da uwa kira kenan ko? Ka iya kiran wani a masallaci amma an ta kama ko an zo an shiga masallaci an yi sallah, kana da yar maganar ka da shi kuma ya kama jan carbi lazumin sa ko, sai ka shiga ka kiran sa, wannan sauraron ka nake, sai ku fita waje. Amma a cikin masallaci ka ai wata harka ta duniya ne. Masallaci gurin sallah ne da zikiri da hailala da wa'azi. Eh, ba guri ne na shirme ba. Saboda haka Allah yake gaya mana wa annal masajida lillah, masallaci. Sanda aya ta zo ai sura Makkiya ce ko? A ka kula da masallacin a duniya ma babu shi sai Kudus sai Ka'aba ko? Su ba ku sannan akwai gumaka.
Allah ka la ilaha illallah.
Saboda haka wa annal masajida lillah, masallatai jama'a Allah fana gaya mana ba gurin wasa ba ne. To yanzu mun damu da masallacin ne? Masallaci gizo gizo, ba musulmin da zai ban ware lokacinsa na gyara masallaci. Mai yar wadata ya kawo siminti a gyara inda ya dan rushe, a sa kafet, amma tabarma sai ta shekara 10 a masallaci ba a canja ba.
La ilaha illallah.
Kowa ya dan samu dan kuɗin sa ya gyara makwancinsa, amma masallaci yana wari sai kuttu kawai na majida. Dan turaren nan na kanshi ba mai sauwa ya saka dan na naira 20. Ɗakin Allah ne, gurin ibadar ce, gurin neman aljanna. Ina laifi duk mahekara a ebe wannan tabarman a canja sababbi, kasan nan a share.
Shi yasa na yan
Amma sai ka ga wasu masallatan ana kula da su, amma mafi yawa masallaci malam gasa a cikin wani hali. To ku mutane ga san zuciya, wani in an kafa kawar da masallacin ma a nan sai zai abin nan ɗinsa.
Ƙwarai da gaske.
Da an ce ga amanar kuma shi ina. To Allah ka kiyaye mu. Wa annal masajida, koko aka ce a'a gurin sallah, kamar hadisin Rasulullahi, annabi yana cewa an umarce shi ya sallah da guri bakwai ko da nan da hanci da goshi ya da abu ɗaya ne, gaba ɗaya ce. Yanzu za ka yi sallah an ka ɗora goshinka to hanci ma ya hau ƙasa, in ka haɗa da hanci kuma to guri takwas ne ma ke taɓa ƙasa. Ga kuma tafin hannunka biyu, in an haɗa da fuska nawa kenan? Uku kenan. Ga gwiwa, ga gwiwa, biyar. Ga wancan ɗan yatsan ka babba shi ma kadira shi, ga wancan kadira, ba guri bakwai ba? To waɗannan ba wadda zaka kai su ga ƙasa don girma wani mutum sai Ubangijinka. Saboda haka mu kula da masallatai, kuma ba gyaran masallacin ba, Mu riƙa sallah gaba ɗayan mu, a riƙa haɗuwa, amma sai ga can mutum uku na jam'i ga masallaci ba. Dan bambancin abu bai kai ya kawo ba, ba za mu haɗu guri ɗaya mai sallan nan ba. To Allah sauƙi. Wa annal masajida lillah, Allah ya ce masallaci ɗakin Allah ne, falata da umma Allah ya ahada, ai a cikin kasakar a kira kowa sai Allah shi kadai ake bautawa.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Yace wa innahu lamma qama Abdullah, in ka ji haka yana nufin Muhammadu Rasulullahi. Yake ce kan ce masa Abdullahi ko wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina ko can kuma sai ce subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Haka ne ko? Ga alarammomi. To akwai gurare irin wannan sun kai takwas Allah ya ambaci annabi da wannan suna, kuma yakan cewa Abdullahi ba annabin ba kuma ko ai mun faro ta annabi Nuhu ko dazu, ai ya cewa annabi Nuhu innahu kana abdan shakura, kuma ya ce wa zakur abdana ayyuba wa zakur ibadana Ibrahim. Amma nan ya ce wa innahu lamma qama Abdullahi ay Muhammad Rasulullahi yad'u Allah bi badan nakal. Eh, lokacin da annabi ya tsaya a wancan kwari na dibino yana sallar asuba, aljanu suka zo za su wuce suka ji karatun Rasulullahi. Yayin da karatun iratsa zuciyarsu imani ya karbu, Allah ya ce mu leƙa su, ga sunan wani na nema ya hau kan wani saboda ƙaunar manzon
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Annabi ya ce ina bauta Ubangiji na ne kuma ina kira a ɗayan tashi.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ce kuma ni ban mallaki amfanarwa akan kaina ko cutarwa ba.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ya ce kuma lan yajira ni min Allah ahadun, ba wanda zai tsere da daga Allah in ya so kama ni. Wannan ajida min dunihi multahada, kuma zan samu mafaka sai gurin Ubangiji na ba, in samu inda zan foke, ai mutalajja alja'a ilayhi kuma i kiyaye ni. Allah ya ce a'a, annabi ya ce sai dai ga Ubangiji na nan ne mafaka take.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Kaji ya ce illa balaga, ai la amliku illa balagan ilaikum, ban mallaki komarwa ba sai komai ba sai isarwa a gare ku, wa risalati da kuma manzancin da aka aiko ni da shi. Kaji manzon Allah ya ce to ku kafaran maka ana gaya muku, wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da Muhammadu Rasulullahi, fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada, lalle wuta jahannama zai shige ta shiga na har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Allah ya ce sai kai haƙuri ya manzan Allah, ba za su gushe suna cutar da kai ba wannan kafirai, sai mun nuna musu kuru-kuru abin da aka masa alkawari. Nan ne manar ahu nasira, za su ga waye zai fi raunin mataimaki, wa aƙalla adadan kuma waye ba shi da jama'a da yawa. Kafiran maka ku an nuna musu wannan lokacin da ainihin aka je yaƙin Badar. Eh, an nuna musu wannan. Nan sai gashi manya-manyan su an yanka su zuba in an zuba su a rijiya. Kuma Allah ya ce za mu nuna musu wannan in kiyama ta zo.
قل ندري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
La ilaha illallah. Suna cewa mace hazal azab, yaushe ne azabar ka ce aqribun ma tu'aduna, abin da aka yi alkawarin nan kusa ike ko Ubangiji ya sanya hidesa, ban san wannan ba.
عالم الغيب.
Ubangiji na shine masanin gaibi.
ولا يظهر على غيبه أحدا.
Kuma bai bayyana gaibin nan nasa ga kowa ba.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Illa man irtara min rasulin, sai wadda iya darwa daga manzanni, waɗannan kan fa innahu yasluku min bayni yadayhi. Ina sanya kariya gaban manzan da bayansa sanda aka aiko Jibril da wahayi kenan. Eh, rasada tsari Kada hedan ya shigar da tasa fitina.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا.
Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, dan ya sani ya bayyana sun isar da manzancin nan, kafa hujja kenan ko? Kada kiyama ta baka ce ka ce ai ba aiko manzanno ba, da an aiko kaza kaza ko? Dan ya ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. To dan ya tabbatar ya bayyana muku manzo ya isar da saƙon Ubangiji, ya ce la ilaha illallah, ba abota kowa sai Allah. Ka gani wa hada Allah ko bima ladayhim, kuma Allah yana kiyaye abin da ya ba su ne, yana sanar da duk abin da ya ba su. Wa ahsa kulli shay'in adada, kuma kiyaye dukkan komai a lauhil mahfuz. Yanzu ƙwayar ƙasa nawa ce a duniya, Allah ya santa. Kwayar ruwa nawa ce, ya sani. Maza nawa ne, mata nawa ne a duniya, ya sani. Jariri nawa ne, tsoho nawa ne, mai ciki nawa ce, ya sani. Mutum nawa ne a kabari, ya sani. Nawa ne ba su zo ba ta kiyama, ya sani. Adadin bishiyar nawa ce ta duniya, ganyen ta nawa ne, ya sani. Kai ma da aka haife ka, Allah ya san yau kai ne na kaza a maza a halittarsa. Wa asa kulla shay'in adada. Ya ke.